Kai da Allah mu da Allah kakkare na mutane hankali da Allah. Ya yarinya ta fito social media ta gaya mai girma gwamna magana, ka zo ka rinka bata kwaba kana kare ta? Ba ma san irin wannan rainin hankalin fa. Ya za ka rinka harassing din mutane uwa yaranka? Wayannan fa ma'aikata ne, bai kamata ka kira su ka sa su a gaba uwa yaranka ka rinka harassing din su ba. Duk wani abu in ya faru da yan Kwankwasiya ko kuma wani ibtila'i ya fada da yan Kwankwasiya, sai ka kira su ka rinka gaggaya musu magana. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan fa da kake mana goyi ba. Ya kamata in wani aiki ka ɗauka na daban, ka fito ka gaya duniya. Ya yarinya ta fito, yar garin ce, ta fito ta gaya gwamnatin jiha magana, ka zo ka ba ta kwaba a gaban yarinya ka rinka cin mutuncin ma'aikata? Ƙarya ne, ba za mu yarda da wannan abun ba. Kowaye, ba ɗauri ba, ko me za ka yi ka je kai, ba ma tsoron kowaye. Duk mutumin da zai goyi bayan wata yarinya mara kunya ta gaya gwamnatin jiha magana, billahi kudratu, kowane ne sai mun yakar. Ya kake mana wannan harka, kake mana sabotage ne? Eh, ga marasa mutunci nan masu barna, waɗanda suka yi barna, an yi barna a gwamnatin APC, har yau ba mu ga wanda ka kamo ba, sai dan Kwankwasiya da ya ci miliyan 2 ko ya ci miliyan 1.5, sai ka dara kai maza ka yayi moshi. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan ba da kuke mana. Da Allah ya kamata ka daidaita sahunka. Ya kake mana irin wannan? Da an zo an dakume ka, abu ya faru da kai, sai mu fito duniya ne ca. Amma kai da abu ya faru da ɗan Kwankwasiya, sai ka fito kana cin mutuncinsa, kana harassing ɗinsa, kana gaya duniya. Wannan yarinyar da ta zo, DAX ne a zaune, ma'aikatan KNUPDA ne a zaune. Bai kamata a gaban yarinyar nan ka rinka ba hurumin su bane ba. Ya kamata ka ba su kariya a matsayinsa na yan uwanka na ma'aikatan gwamnati. Amma ka fito a gaban yarinya, ka fito kana gaya muta, kana gaya duniya cewa ba hurumin su bane, kana harassing ɗinsu a gaban wannan yarinya da ta fito ta gwamnati rashin kunya. Ba za mu yarda da irin wannan abubuwan ba. Kai, da dukkan alamu ma shagon da ake magana an wannan rusau din, muna gira ga mai girma Aminu da kuma mai girma Daurawa, ya kamata a kai su mame wannan shagon, dan ba za mu yarda ba. Ana kai muna kallon fa kai kawon da ake a ciki, yan unguwa suna korafe korafe akan wannan shagon. Ba za a rinka shiga da yan daudu da yan mata ba, kasuwanci ake kome. Amma an zo an abu, ka fito duniya kana harassing din mutane, kana cin mutuncin ma'aikata. Ba za mu yarda da kowa ya ce zai mana wannan cin mutuncin ba. Kowa ba za mu yarda da shi ba. Ba ɗauri ba, ko me ka je kai, ba ma tsoron kowa a jihar Kano. Duk mutumin da zai taɓa yi muhibba da mutunci ta gwamnatin jiha, billahi qudratu, kowaye sai mun taɓa muhibba da mutuncinsa. Duk wani abu da zai dan faru da dan Kwankwasiya, sai ka fito fa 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 ka rinka yakarsa. Ga NNPC dan da suke barna har yanzu baka daren musu ba. To kowaye, billahi lazi, duk mutumin da ya ce zai taɓa muhibba ta gwamnatin jiha, sai mun yakar. Kuma wannan yarinyar da ta fito ta gaya gwamna magana, muna kiranta ta fito ta bada haƙuri bisa bidiyon da ta yi. In ba haka ba, da ke da waɗanda suke ɗaure miki gindi, billahi kudrati, sai mun muku kace kace a siyasance. Assalamu alaikum.